Wannan shine masallacin 'Yan Miskini wanda Zakariya bin Abdallah ya gina shi a garin Agadas yau shekara 510. Wannan masallaci kusan babu wani sanannen masallaci a wannan yankin da ya kai shekarunsa. Masallaci ne na ƙasa, gashi nan har guraren da aka yi ƙare-ƙare gasu nan na ƙasa ne, komai nasa na ƙasa ne, kuma haka ake amfani da shi har yanzu. Gan shi wato yana da sirrika da yawa wannan masallaci, yana da ƙofofi ƙofofi haka wurin shiga shiga guda 101. Sannan matattakalarsa ma da za ka hau wannan hasumayar da muke gani, ita ma guda 101 ce. Sannan a tsaye kuma haka yadda muke ganinsa mita 27 ne a tsaye. Haka yake wannan tsawon shekarun da aka gina shi bai komai ba, wanda na gaya muku wani bawan Allah Zakariya bin Abdallah shi ne ya gina shi. Kamar yadda muka sani gidan sarki Kano, in muka koma Kano wani sarkin gini ɗan Jigawa shi ne ya gina shi ma yau shekara 500 ɗin da wani abu da sauransu. Yanzu za mu ɗan shiga ciki mu ɗan ɗau wasu abubuwan da ya kamata mu gani a ciki.
Za mu je can sama. Yawwa, eh.
Wannan su ne tsarin yadda aka yi ginin wannan masallaci. Ko ina ana saka azara kamar da yadda aka sani ana yin ginin tubali na da, wato wannan tsarin a saka azaru ya zama na sun bada. Wannan azarun da muke gani ga su nan sun tafi har sama, su ne duk bayan shekara 2 ana son za a sake yaɓe, to su ake takawa ana tafiya ana yi, ana tafiya ana yi har a je ƙarshen gurin. Wannan ramin da ake gani a lokacin ba wutar lantarki, kamar ran Juma'a in liman zai huɗuba sai a buɗe wannan ramin don hasken rana ya shiga ya iya karanta wannan huɗubar da yake kai. Nan kuma da muke gani rihabar masallacin ce, ita ce ta tafi har ƙasa aka zo da ita, wato ma'ana a nan a gadon liman yake, ko a ce matattakalar liman da yake hawa ya huɗuba a nan take. Ka ɗauki shigar?
Ko daga nan gaban ke ba. Yawwa, in kun zo da sai kai shi. Yawwa, yawwa, to za ku ko. Yawwa, to kaga su wata takara da riba ɗin za ka kana musu su kuma.
Ga su muna takawa.
Su Asma'ul Husna ko?
Matattakalar nan guda 101 ce, shine wato daidai da adadin sunayen Allah tsarkaka da ya ce a roƙe shi da ita. Wato sunayen Allah tsarkaka, Asma'ullahi Husna da walillahi asma'ul husna fa da uku, a roƙe shi.
Da.
Waɗannan abin da yake na sama su ne ba a canza komai ba, wato rufin azarar da take sama. Za a jinna nishi matakala 101 a dudduke, tafiyar mita 27, ai dole sai an yi nishi. Ƙarshen Wannan matattakala ga nan a ƙarshen wannan matattakala mun hau, ga yanda garin yake. Yawwa, yayi.
Ko ga ganyar da mu yanzu duk ga gari nan, ga filin gidan sarki na wurin kana gani, ga Agadez can tsofan gari shi ma kana gani shi gaba da.
Ga Agadez can tsohon gari, ga abu. Yawwa, bismillah. Alhamdulillah.
Yawa.
Kamar yadda muke gani, gashi nan ga hanyar shigowa nan, gashi duk nan cikin masallacin ne. Saboda ya samu wato fila ginshiƙi, shi yasa zaka ga baya da nisa tsakaninsa, gini yana tararsa. Shine nan har nan gurin gashi nan. Idan aka taho nan kuma, to shine zamu taho wajen liman. Nan ma gashi sahu biyu ne a nan gurin kamar yadda ake gani. Daga nan dai zamu ci gaba da tahowa har mu zo ga yanda gurin yake, duk da dai babu wadatar fitila, ga yanayin ginshiƙan yanda suke da sauransu. Haka zamu taho. To gashi nan, gashi nan, nan shine gurin da ake sallar. Ga gurin liman nan kamar yanda muke gani, nan shine wajen liman. Wannan shine ramin da haske yake shigowa. Kunna fitilar, gata nan mun gani saboda huɗuba. To nan kuma da muke gani, nan ne inda wato Sultan yake shiga da yayi sallah a ciki kamar yanda muka gani. Wannan ƙofar kenan. Ƙofofin da ake lissafawa 100 ba ɗaya sune waɗannan na masallacin. Haka ana tafiya ana lissafa su, ga su nan. In ana tafiya ka gansu nan ana yi, to zaka gansu guda 100 ba ɗaya ne. Haka ginin yake tallafar ɗan uwansa, gashi nan a kusa a kusa. Eh, yawwa, alhamdulillah. Ko ina sahu bibbiyu ne a ciki. Alhamdulillah. Wannan da muke gani shine ginshiƙin da yake riƙe da masallacin har sama. Mu duba ga faɗinsa nan, tsawonsa da faɗinsa yanda yake. Haka ya tafi wannan mita 27 ɗin. Wannan shine da ainihin masallacin da aka nema a fara, to kuma ginin ya ƙi ɗorewa. Gashi nan ga tsarin yanda ake nan, ga azara nan muna kallo daga ciki, gashi nan yanda duk ya ɗoɗɗora. To amma wannan ɗin bai sami ɗorewa ba, saboda haka shine sai aka koma wannan ɗin da muke gani, wanda shi Allah ya tabbatar da shi.